Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, a wannan mako mai albarka za mu tashi wato yadda za a haɗa maganin, wato yadda za a fatattaki wato tsakuwar ƙoda. Tsakuwar ƙoda kun san ita ce idan ta riga ta yi katutu a gu har sai an yi mutum operation, wato aiki. To ga abubuwan da za a nema a haɗa. Na farko akwai wato kilogiram 50 na fijil, 'ya'yan fijil, wato buzur fijil, sai kuma kilogiram 100 na habbatus sauda, sai kuma kilogiram 50 na hulla. Duk wanda ya je 'yan koli ya ce a bashi hulla za a bashi. To waɗannan za a haɗa kilo 50 na fijil, kilo 100 na habbatul baraka wato habbatus sauda, kilo 50 na hulla. Idan an same su, ga hanyar da za a haɗa a yi amfani da su ta hanyar magani. Yudhinu kulli, za a haɗa su gu ɗaya a dake su, su yi luƙui, a tankaɗe. Wa yugalli milqa kabira, za a ɗebi cikin babban cokali ɗaya a tafasa fi kobin ma, a ruwa kofi ɗaya. Za a ɗibi cokali ɗaya na waɗannan magungunan a zuba a ruwa a tafasa. Summa tasfi jur'a, sannan sai a tace wato kofi ɗaya, za a tace kullu 8 sa'ati kobin, duk bayan awa 8 za a sha kofi ɗaya qabla akali, kafin a ci komai ake sha, limuddati sha da tsawon wata ɗaya. Sai hanya ta biyu, ilaji taftil hasa, wato maganin fatattakar tsakuwar mara. Shi kuma za a samu wato halaf birri, halaf birri ba mu da shi a nan, kilogiram 100. Za a samu kuma habbatul baraka, ita ma kilogiram 100. Za a samu hulla bari, ita ma kilogiram 100. Za a samu yamsin yansun, wato kilogiram 50. Idan aka haɗa waɗannan gu ɗaya, ga hanyar da za a yi amfani da su. Yudhinu kullu jayyidan, za a niƙe su sosai ko za a dake su su niƙu sosai. Za a ɗebi milƙa kabira, za a ɗebi cikin babban cokali ɗaya. Tagalli fi kobi ma, za a dafa a kofi ɗaya na ruwa. Salasa marrati qabla akali, za a sha sau uku a rana kafin a ci abinci, safe, rana, dare. Sai hanya ta huɗu, ta uku ta ƙarshe, wato ilajin tabtil hasa, wato maganin da zai fatattaki tsakuwar mara ko kuma ƙoda. Za a samu habbatu sauda kilogiram 100, za a samu nabatu sa'ad kilogiram 50, za a samu hamas kabira kilogiram 50. Idan aka haɗa su gu ɗaya, ga hanyar da za a yi amfani da su, yadda za a sarrafa a yi amfani da su. Za a niƙe su gu ɗaya sosai. Wa yu'khadhu minhu milqatun kabira, za a ɗebi cokali ɗaya babba, tagalli fi kobin ma, za a dafa a kofi ɗaya na ruwa. Sannan salasa marrati, za a sha sau uku a rana, safe, rana, dare, qabla al'akali, kafin a ci abinci. Yan uwa masu albarka, wannan su ne a taƙaice hanyoyi guda uku wanda in baka na farko ya maka wahala, ga na biyu, in na biyu ya maka wahala, ga na uku. Kuma idan mutum yana buƙatar haɗaɗɗen maganin, akwai shi da izinin Allah. Kuma duk inda mutum yake za a tura masa saƙon maganinsa cikin aminci. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar da zarar mun ɗora. Kuma muna ci gaba da tallata muku magungunan mu da suka shafi basir, sanyi, ulcer, typhoid da malaria, asma, sikila, limoniya, wato ƙarfin maza, magungunan wato mata, na slimming, na ƙara ƙiba, na karya sihiri, sammu, shafar shaiɗanu da duk sauran wasu nau'ukan magunguna da lokaci ba zai ba mu daman lissafa muku su ba. Muna kuma cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni, muna nan a Block 4C and 3, Rahama Dubai Shopping Complex. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.